Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Muna mai baku dubun gaisuwa a daidai wannan lokacin. Zanga-zangar lumana kenan wanda aka yi a jihar Kano, har da wato Ali Jita, wanda shi ma ya shiga cikin wannan zanga-zangar, kuma ya bayyana kamar cewa wato tun da ma dokan ƙasa kuna da 'yanci ko kuwa kuna da dama idan aka yi zaɓe kuma an je kotu, idan har hukunci da kotu ta yi bata muku ba, kuna da daman ku je kotu, ku je ku yi zanga-zanga saboda kotu ta muku adalci bisa shari'ar da ake yi. Saboda haka shi yasa su ma suka fito kan titi suna zanga-zanga saboda kotu ta yi adalci bisa shari'ar da ake yi tsakanin Abba Gida Gida da kuma wato Nasiru Yusuf Gawuna.
Shi ma yana cikin wannan zanga-zanga da aka yi yau. Kamar da kuka sani, Ali Jita wato a yayin da suke zanga-zanga an tambaye shi me yasa suke zanga-zanga, sai bayyana kamar cewa wato suna zanga-zanga ne akan kotu ta musu adalci, kotu su ba wa wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, saboda su Injiniya Abba Kabiru Yusuf suka zaba, ba zaɓi kowa ba lokacin da aka yi zaɓe a jihar Kano, kuma duniya ta shaida cewa Injiniya Abba Kabiru suka zaba. Sannan kuma a kotuna suna ƙoƙarin su ƙwace wato mulki na Injiniya Abba Kabiru Yusuf su ba wa wani daban wanda su ba su zaɓe shi a Kano ba. Sannan kuma dokan ƙasa ta ba da daman cewa idan aka yi zaɓe aka je kotu, kuma in kotu za ta yi wani magu-magu, al'umma suna da dama su fita waje su nuna wato rashin goyon bayan su a kan wannan shari'a da ake yi, su nuna rashin yardan su kuma su nuna rashin jin daɗin su a kan wannan shari'a da ake yi. Sannan kuma su tabbatar cewa kotu ta musu adalci. So abin da aka gudanar kenan yau a jihar Kano, wanda ya kai ga Ali Jita shi ma ya fito wurin zanga-zanga, sun nuna zafin ransu a kan abubuwan da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.